Jim kaɗan dai bayan da aka nemi Aminu J Town, wato shahararren mawaƙi kuma kazalika shahararren ɗan TikTok, aka rasa, yayin da ake zargin cewa tabbas kama shi aka yi sakamakon zagin shugaban ƙasar ta Nijar, wato Muhammad Bazoum. Sai dai shi kuma shi ma ade jarumi Adam A Zango ya fito ya tofa albarkacin bakinsa tare da wasu kalamai akan irin kalaman da Aminu J Town ya furta masa da kuma yadda wani yawa Adam A Zangon magana a shafin TikTok. Adam A Zangon ɗin da ya wallafa a shafinsa yayin da ya yi musu wankin babban bargo, har shi ma dai Aminu J Town ɗin. A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun bidiyoyin da muke ɗauke da su da kuma irin kalaman da shi shahararren jarumin shirya fina-finan Hausa kuma kazalika babban celebrity kuma mawaƙi, wato jarumi Adam A Zango, ya fito ya yi wasu kalamai akan Aminu J Town Boy. Haka zalika za ku ji ita ma dai wato shahararriyar mawaƙiyar nan kuma ka jarumin fina-finan Hausa kuma ya ƙasar ta Nijar, wato Rakiya Musa Posi, ita ma dai ta saki wani bidiyo yayin da ta baranta kanta da mawaƙi Aminu J Town da kuma waƙar zagin Bazoum. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyin da za mu sako muku su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyoyin.
Shugaban ƙasan Nijar, gutsun uwarka Muhammad.
To, salamu alaikum. Ni ana wa tunanin soyayya ce take sa mutum ya buɗe account da sunanka. Shi wannan da wannan da wata manufa ya zo, ban san menene ba. Duk wanda ya sani akan TikTok ɗin nan, in ma wani ya min commentaire ya zage ni, ba zan taɓa ɗaukan commentaire in shi in yi afficher in rama zagin da ya min. Bloquer ka nake yi immediately, babu jiran lokaci, babu ɓata lokaci, babu komai, bloquer ka nake yi saboda kar ma a kai magana nesa. To wani ma ban zage shi ba saboda ya zage ni, ban rama zagin da ya min ba, balle shugaban ƙasa na. Me ya min da zan zage shi? Ba zan zage shi da kaina ba, haka ba zan bari wani ya zage shi. Masoyana maza da mata, don Allah ku je ku yi signalin wannan compte in ina so a yi bloquer shi.
Wannan dai shine kaɗan daga cikin furucin da wato Rakiya Musa Posi ta yi akan wani wanda ya ɗaura ta akan waƙar Muhammad Bazoum wanda ake cin mutuncinsa, wanda mawaƙi Aminu J Town ya yi kuma kazalika ya wallafa a shafin TikTok. Wanda ya da ta fito take baranta kanta da wannan posting ɗin akan cewa ba ita bace. Haka zalika bari kuma mu ƙara sako muku shi ma dai furucin jarumi Adam A Zango wanda ya yi akan Aminu J Town Boy.
A gaskiya Adam A Zango, ka bani mamaki matuƙa, Adam A Zango.
Salamu alaikum. Masoyana, ina so ce muku ba ni na yi posting ɗin Aminu ba. Sai kai waye, ɗan hajiya ne ko mijin hajiya, za ka fito ka ce wai kai masoyina ne, kaza da kaza. Wallahi ƙarya kake, kai ba masoyina ba ne. Wataƙila da kai masoyina ne, da za ka gane cewa watanni da suka wuce babu abin da Aminu bai fito social media ya faɗa a kaina ba lokacin matsala na da iyalina. Da wanda ya sani da wanda bai sani ba, duk ya haɗo su ya gauraya, ya ɗauki lokuta kusan kullum sai ya ɗauko zance na ya zage ni, ya yi kaza, ya kaza. Ban ɗauki mataki a kansa ba tun a wancan lokacin. Kawai sai yanzu wai saboda ya ce menene ka ce ba malam na ban taimaka wa Malam Lawan ba. Kawai shi kenan, ni kuma in sai in fito, ni ma sai in biye mai, sai in shiga social media ina posting ɗin hoton shi, ina ɓata mai suna, ina kaza. Ni ba matsoraci ba ne, ina so ka sani, ko ina so ku sani. In zan yi masa martani, zan kira sunan shi ne, na rantse da darajar ma'aiki, in faɗa, in zaga, ko kuma in tafi a hukumance in kai ƙaran shi akan abubuwan da ya min ƙazafi da kuma defamation of character. So don haka duk lokacin da na fito nake so in yi magana akan wata matsala ta shafe ni, ina yi ne saboda masoyana su samu kwanciyar hankali, ba za su yi ta rantsuwa akan abin da su ma ba su sani ba. Shi yasa kaga nake fitowa nake yin magana. Amma da kai da su ɗin da dukai dukkan ku da kuka yi min kazafin cewa wai na yi posting ɗin Aminu ban kyauta ba kaza, to na yi posting ɗin Aminu, ubanku ya zo ya cire min post ɗina cikin account ɗin nawa. Kuma.
Ba ku isa ba, ba ku da wani dalili da zan fito wai in yi convincing ɗinku cewa ba ni na yi posting nan ba. Ba na tsoron ku, ban san ku ba ma, ba na buƙatar ma in san ku. Ku je can da cutar hassada da cutar ƙiyayya da kuka sa a zuciyar kullum. Adamu Zango kaza, Adamu kaza, da wanda na yi laifin da wanda ban yi ba, duka kusa na a gaba haka kawai. Ban san me na tare muku wallahi. Amma ba komai, akwai Allah. Allah zai mana hisabi ranar tashin alkiyama, ranar da babu wani mai baki da zai iya kare kansa. Allah ya isa, ina ƙara faɗa muku, Allah ya isa.
Masu sauraro, haka zalika kun dai ji shi ma dai furcin da wato shahararren jarumin shirya fina-finan Hausa kuma kazalika shahararren mawaƙi wato Adam A. Zango ya fito ya yi martani akan wani postin da wani shi ma dai a shafin TikTok ya fito ya yi martani, ya haɗa sunan Adam A. Zango, yake faɗan wasu kalamai akan Adam A. Zango. Kun dai da Adam A. Zangon ya mayar masa da martani da kuma irin furcin da Aminu J Tambo ya yi akan Adam A. Zango. Idan ba ku manta ba, tun a lokacin da Adam A. Zango ya fito yana wallafa matsalar da ya shiga tsakaninsa da tsohuwar matarsa wacce ya suka rabu. Ba kuma ta ba dai a shafin Aminu J Tambo ya yi wasu bidiyo yayin da ya shigo shafinsa na TikTok ya wallafa akan Adam A. Zango. Sai dai abin ya jima yana cewa Adam A. Zango tuwa ƙwarya, bai tashi a mai da maganan ba sai da yanzu aka taɓo shi. Kun dai ji irin kalaman da jarumi Adam A. Zango ya furta akan Aminu J Tamboy, kuma kazalika kun dai ji daga ƙarshe irin yadda ya ce cewa sai a lahira za musu hisabi. Kuma kazalika ya nuna akan cewa yana da dama da zai iya ɗaukan mataki akan Aminu J Tamboy, ko shi ma ya mayar masa da martani ko kuma a'a ya bi ta hanyar shari'a. Amma dai bai haka ba saboda dai kawai a zauna lafiya. Tabbas dai a halin da ake ciki yanzu dai har yanzu dai ba a tabbacin inda Aminu J Tambo yake, shin yana can ƙasar ta Nijar ne ko kuma a'a yana hannun gwamnatin ƙasar ta Najeriya. An dai riga da dubbannin al'umma dai sun kafa akan cewa tabbas an yi awon gaba ne dai da mawaƙi wato Aminu J Tamboy akan waƙar da ya saki na zagin Bazoum, wanda shi dai mawaƙin ya fito ya ce akan cewa wannan waƙar tsohuwar waƙa ce. Sai dai kuma cikin waƙar an je yana kiran shugaban ƙasar Bazoum, yayin da su 'yan can ƙasar ta Nijar suka ce cewa ba su amince ba, domin sai da Bazoum ya zama shugaban ƙasa kafin aka yi waƙar, domin matuƙar idan ba haka ba ta yaya za a dinga kiran a matsayin sunan shugaban ƙasa kuma a dinga zagin sa? A halin shi kuma mawaƙin da ya waƙar ya ce cewa tun lokacin da ake gudanar da kamfen ne na Bazoum ɗin. Sai dai kuma wasu daga ƙasar ta Nijar suna ganin cewa fa ya zama dole kamata a hukunta Aminu J Tamboy, yayin da wasu dubbanni kuma suna ganin cewa kamata a ƙyale Aminu J Tamboy tunda ya riga da ya ce ya tuba. Kuma kazalika duk wanda ya aikata laifi kuma ya fito ya ce ya tuba, to fa kamata a karɓi tuban nasa a yafe masa, tunda Allah ma yana yafe tuban bawa matuƙar idan bawa da gaske ke ya tuba. Domin tabbas dubbannin al'umma, musamman ma dai masu bin Aminu J Tamboy a shafinsa na TikTok, suna da tabbaci da kuma yaƙini akan cewa tabbas Aminu J Tamboy ya tuba da irin baɗakalan da yake a baya. Domin mu ma karan kanmu muna da tabbaci tare da yaƙini akan cewa tabbas Aminu J Tamboy ya tuba daga irin abubuwan da yake aikatawa a baya. Kuma tabbas wannan ba ƙaramin abu ba ne, kamata a taya shi da farin ciki. Duk wanda yake aikata ba daidai ba a rayuwarsa ba tare da an yi masa wazi ko kuma an kama shi ko kuma an hukunta shi ba, da kansa ya gane gaskiya, ya gane cewa duk abubuwan da suke aikatawa a baya ba fa gaskiya ba ne, kuma ya tuba ya dawo hanyar tafarkin shari'a, to kamata a ci gaba da taya shi da addu'a tare da jajanta masa, tare da kwarara masa, bashi ƙarfin gwiwa domin ƙara kiran wasu matasan su shigo hanyar da ya shigo. Domin tabbas Aminu J Tamboy hanyar da ya kama hanya ne za mu ce wanda muke fatan duk wasu matasa su kama wannan hanyar, duba da irin yadda yake taimakawa al'umma da 'yan canjin aljihunsa, in kuma bai fi karfinsa yake amfani da ɗaukakan da Allah ya masa a TikTok yake bayyana hotuna domin al'umma su tallafi waɗanda suke buƙatar taimako, kuma hakan ake a shafinsa na TikTok. Wannan abin ne yasa ake kira ga gwamnatin Nijar da su kamata ya su haƙura su yafewa Aminu J Tamboy akan zagin shugaban ƙasar nasu da yayi, tare da kira ga al'ummar 'yan ƙasar ta Nijar da su yi haƙuri. Tabbas Aminu J Tamboy ya aikata kuskure a lokacin da ba wanda yake gaya masa, tunda ya tuba kuma ya riga da ya tuban ne tun kafin ma wannan waƙar ta fito. Balantana ma a ce cewa sai da waƙar ta fito ne kafin nan ya dama ya tuba. Ya riga ne da ya tuba kuma ya gane kuskurensa tun ma kafin waƙar ta fito duniya a san da ita. Kaga dai kamata a yi la'akari cewa tabbas Aminu J Tamboy ya tuba. Naka al'umma muna ƙara kira gare ku da Ci gaba da Aminu J Town da addu'a da Allah ya kuɓutar da shi daga halin da ya shiga, domin a rayuwa kowa da irin nashi kaddarar da Allah ya tsara masa.